Baba Suda, Sarkin Labari.
Gwamnati ta ce kara karɓi ko kwabo daga ɗaliban da suka ci kiredit 4 a jarrabawar qualifying domin yin rijistar NECO. Amma kuma sai gashi an yi zargin wasu makarantun mata a karkara suna karɓar maƙudan kuɗaɗe a gun iyayen yara da ɗaliban.
Eh to ai magani muka an biya kuma ana karɓan wa'insu kuɗin 4,000, in ba a bayar ba ma hakora ana yi.
To ashe dai ba iya makarantar matan kawai ba, har da mata ‘'yan maza an yi zargin ana matse su dole sai sun biya kuɗaɗen.
Na yi jaraba na samu 7 credit, ina ɗaya daga cikin wanda gwamnati ta biya. Sai aka ce za mu ba da ₦3,000.
To ko sufurin sufal da exam officer kuɗin raguna da shanun layya ake ƙoƙarin haɗawa ne kenan, amma dai idan mun je cikin shirin majiya akai. Shi kuwa wani da ake zargin ko kuɗin ragon layyar ne shi ma ya gagare shi. An yi zargin ya lallaɓa ya dafe kan wata kaza mai kwanci tana kan kwanta.
Wallahi abin da ya faru, na zo wucewa kawai na kama ta, banda kuɗin layya.
To kazar dai ta yi halinta na kwarmato da kwakwazo an kama shi. Su kuwa limamai na Juma'a yau a mumbarinsu sun ce idan ragon bai samu ba to mai gida da uwar gida kar su zauna cikin baƙin ciki. Sa iya yin rawa da rausaya su girgije a ɗaki ko a tsakar gida su samu nishaɗi.
Sa iya ɗan tattakawa su abin nan a taka a juya dai, amma dai ba a gaban yara ba saboda kiyaye al'ada da kuma magana.
To wani magidanci a masallacin ya ce gobe hari sai kasuwa ya siyo MP3.
Wallahi lokacin da na yi sallah a masallacin nan ba ƙaramin daɗi na ji ba, saboda MP3 zan siyo, mu danse ni da matata.
Da sallar?
Insha Allahu.
A hannu guda kuma, limaman sirrin jayar da fatawar yin azumin Arfa a ranar Asabar.
Annabi sallallahu alaihi ya ce ku yi azumi ranar Arfa. To ba a kallon ranar lokacin da ta faɗo, wai Asabar ko Lahadi ko waye, ba shi ake kallo ba. Kawai Arfa ta zo, to Annabi ya yi umarni a yi azumi a ranar Arfa.
Su kuwa wasu da ake zargin riƙaƙƙun ‘yan sane ne sun zo da wani irin asiri daga sun shafi jikin mutum sai duk kuɗaɗen da suke aljihunsa su koma nasu.
Eh, haka idan muka shafe ka insha Allah in dai da kuɗi a jikinka kowa to ta dawo jikinmu.
To dubin su dai ta cika yau sun shiga hannu, maji ko ta yaya, ku dai kai, ku zo mu je cikin shirin na wannan rana tare da ku gaba ɗaya. Mai sauraro, Assalamu alaikum, wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ne ke muku lale marhabun ta cikin wani sabon shirin na Baba Suda a wannan rana ta Juma'a uwa albarka, jajiberar ranar Arfa kuma Juma'a ta ƙarshe a goman farkon watan Zulhajji. Wanda muke fatan Ubangiji ya sa muna dacewa da dukkanin alhairan waɗannan gwalagwalan kwanaki guda 10 mu da ku gaba ɗaya. Kuma gabanin mu kwance ƙullin rigizar rahotannin da shirin ya tanado domin ku, za mu fara yaya labulansa ne da karatun labarai a taƙaice.
Malamar addinin Musulunci a nan Kano, Dr. Maryam Abubakar Abba, ta ce akwai buƙatar al'umma su ƙara kwaɗaituwa da yin zikiri musamman ma cikin goman wannan wata na Zulhijja da muke ciki domin dacewa wajen neman Ubangiji Subhanahu wata'ala. Dr. Maryam Abubakar Abba ta bayyana hakan ne ta cikin shirin Rauda min Riyadil Janna na nan gidan rediyon Dala. Ta kuma shawarci al'umma da su dage wajen yin azumin ranar Arafa tare da yawaita addu'o'i domin neman falalar Allah Maɗaukakin Sarki. Ƙungiyar sintiri ta Bijilanti a nan Kano ta ce za ta zuba akalla jami'anta 2,500 a sassan jihar nan domin taimakawa wajen samar da tsaro yayin bikin sallah da za a gudanar ranar Lahadi. Kwamandan ƙungiyar Ubale Barau Muhammad Badawa ne ya bayyana hakan ta cikin wata sanarwa da ya fitar a daren Juma'a a wani ɓangare na shirye-shiryen samar da tsaro yayin bikin sallah. A yayin da hukumar kiyaye afkuwar haɗura ta ƙasa FRC ta ce ita ma za ta yi amfani da kotunan tafi da gidanka domin hukunta masu kare doka a yayin bukukuwan sallah. Gwamnatin tarayya ta ayyana ranakun Litinin 17 da Talata 18 ga watan Yunin nan a matsayin ranakun hutu domin bukukuwan babbar sallah. Labaran kenan tare da ni Tijjana da mu.
To wasu daga cikin saƙonnin rayoyinku da kuka turo akan jigon rahotanninmu na jiya, shi ne zai biye wa labaran baya tare da jakada Yakubu Ibrahim Dogarai kan batun da ishafi yadda sallah babba ta cimma al'umma cikin yanayin matsin tsadar rayuwa.
Sakonmu na farko saƙon Hamisu Bala Sa'id ne wanda ya ce su da mun shirya gabatar da tuwon sallah kamar yadda al'ada ta tanadar. Shi kwa musu bawu akwa cewa ya salam Baba Suda kenan, ana maganar abinci da za a ci, wake maganar layya. Hassan Muhammad Ali ya ce fatan kowanne yana lafiya, Allah ya sa mu gade babbar sallar lafiya. Mamman Hausawa ya ce ni dai a ɓangaren mu na yi shirin ziyartar 'yan uwa da abokan arziki da kuma samun sallar Idi. Munira Yunusa ta ce Baba Suda kenan, ai tuwon sallah babu shekarar da za a ce ba za a yi ba, za a yi ƙoƙari iya abin da Allah ya hore. Sunusi Sani Bala ya ce gaskiya ana cikin wannan yanayi, amma dai alhamdulillahi, Allah ya ba mu rai da lafiya. Maman Abdul Ibrahim ta ce Baba Suda kenan, Allah ya ba mu yadda zami. Mu karkare da saƙon Aisha Sa'id inda ta ce insha Allah za a yi tuwon sallah har ma da layyar. Allah dai ya daɗa horewa al'umma.
Jigon rahotannin mu a yau zai kalli batun yadda gwamnatin Kano ta ce kar a karɓi ko kwabo daga ɗalibai don yin jarrabawar NECO, musamman ma waɗanda suka ci kiredit 4 a jarrabawar kwalafayin. Amma kuma sai gashi an yi zargin wasu makarantun mata a garin Gano. Government Girls Secondary School bakin kasuwa da Government Girls Secondary School da Gwamba su ne aka yi zargin suna karɓar dubbai a gun iyayen yara da ɗalibai. Haka wasu daga cikin ɗaliban suka shaida wa jakadan Suda Mudirkata Alƙasim Muhammad Gano.
Eh to ai mun gani muka an biya kuma ana karɓan wa'insu kuɗin 4,000, in ba a bayar ba ma hakora ana yi. Wa'inda suka ci kaga ai daman ba za su biya ba. To kuma ana karɓan wa'insu kuɗin 4,000 har in baka bayar ba ma ana yin kora.
Ke daga wace makaranta kika fito?
Da Gwamba.
An zo an ce gwamnati ta biya kuɗi gaba ɗaya, kuma mu yanzu an zo an ce mana sai mun biya kuɗi har naira 3,000 3,000. Saboda haka ma wasu ma akan 3,000 har haƙura ma suke da jarabawar gaba ɗaya. Wasu kuma ma za su je su kai a ce bai daga lokaci kaza an rufe, sai an musu ma wulaƙanci kafin a karɓa. In Allah muna so dai a zo a ƙwatar mana haƙƙinmu. Na sami 8, amma kuma duk da hakan sai da na ba da kuɗi.
Nawa kika bayar?
3,000.
Kin bayar yanzu haka?
Eh, na bayar.
Sun karɓi kuɗinmu 3,000 3,000 bacin mun ci jarabawa.
Ke daga wace makaranta kika fito?
GGSS Gano.
Kin kai?
Eh, na bayar.
To shi ma dai wani uba da aka matse shi ya biya wa tasa ‘yar kuɗin ya maganta kan batun.
Yara sun je makaranta sun dawo, sai suke ce mun akwai kuɗi gwamnati ta biya wa 'yancan, amma yanzu da 3,000 3,000 da za a bayan wanda yake za a kai musu, za a zana wannan jarabawa da za a yi. Sun zo sun karɓi 3,000 kuma an kai wa malaman makarantar nan. Eh, sun ce ba za a biya ba, to amma sai aka ce kuma wannan wai registration za a yi musu shine 3,000 3,000 za su zana wacce jarabawa da za a yi yanzu.
To wani kira kake da shi da hukuma akan wannan lamari?
To To kiran da nake da hukuma na farko, wannan biya da aka ce ta yi mun ji daɗi tsakani da Allah. To amma kiran da kuma zan kuma a kai, saboda matsalolin da suke faruwa a makarantun nan yana da kyau su sa ido sosai a dinga bibiya a ga me ike faruwa. Saboda mutane wasu ba karatun nan suka yi ba san yadda tsarin yake ba. Za a zo ma da abu dole ne kuma kaga abu kai da baka san yadda abun yake ba, kai ma ga yanda za ka kaga in kana da kishin yaron ka ci gaba dole ka yi ƙoƙari kaga kayi wannan abu.
To ashe ba iya ta matance kawai ba, har da ta ‘yan maza ma an yi zargin ana matse su dole sai sun biya kuɗaɗen.
Makarantar GSS Gano mun ɗauki kuɗi naira 3,000 mun biya.
Ka yi jarabawa ne kai ma?
Na yi jaraba na samu 7 credit, ina ɗaya daga cikin wanda gwamnati ta biya. Sai aka ce za mu ba da naira 3,000.
To kuma a hakan da an bibiya?
Gaskiya sama da mutum 100 sun biya. A yanzu haka gaskiya in dai baka ba da wannan 2,000 da ake karɓa daga farko ba, ko fam ma ba za a baka ka cike ba. Na ita NECO da za a yi. Kwata-kwata ba ka cike fam ba sai ka biya wannan 2,000. Sannan za a baka fam ka cike, sannan su ce za a nemo ku a gaya muku ranar da za a zo a yi tamfirin, sai a je a tamfirin, sannan ka cika wannan 1,000 a baka exam card ɗinka na jaraba.
To, To ko wataƙila su firinsifal da exam officer kuɗaɗen raguna da shanun layya ake ta harhaɗawa. Kuma don jin ba'asin nema, jakadan labarin mudirkata Alƙasim Muhammad Gano ya je har makarantun. Amma sai su malam firinsifal suka balbale shi, suna ta yin faɗa wai don me zai bincika ya bibiya. Ita kuma ɗaya makarantar ma sun rufe ba sa nan, kuma ko lambar wayar firinsifal ɗin ma da ya kira an ƙi a ɗauka. Shi yasa muka sake yin taɓin alli da ɓangaren na gwamnati, ta kuma tabbatar da cewa tana nan akan bakanta, dokar daram take kar a karɓi ko kwabo a hannun kowa, amma dai ba mu tsaya iya hakan ba, mun ƙara faɗaɗawa, to ko ta ɓangaren ƙungiyar iyaye da malamai ne. Don haka muka tuntuɓi shugaban ƙungiyar a nan Kano, Alhaji Sani Salisu ɗan Hassan, wanda ya ce su ma ba su ce a karɓi ko kwabo ba, tunda dai umarnin gwamnati ya rufe na kowa.
A'a, mu daga ɓangaren mu ai da mun yadda na logistic a karɓi 1,000 ɗai, amma duk daga baya gwamna ya ce kowanne komai ma za a biya, saboda haka ba wanda zai za a karɓi wani abu a hannunsa. So gwamnati ta ce ba wanda za a karɓi ko kwabo a hannunsa, saboda haka babu wani wanda zai karɓi ko kwabo a hannun kowa yanzu, babu.
To za dai mu ci gaba da bin labarin don ba za mu tsaya iya hakan ba, amma dai kafin nan ɗin mun wallafa a Facebook. Ga kuma irin muhawarar da mutane suka tafka a kan batun tare da jakada Abdulkadir Muhammad Sani Tukuntawa.
To Baba Suda, saƙonmu na farko kai tsaye zai tafi ne ga saƙon Maryam Baita Muhammad Wudil, wadda ta ce, ai Baba Suda, dama kamata ya yi gwamnati ta saka masu bincike da bibiya akan wannan lamari don gudun shigar wasu ɓata gari cikin lamarin. Alkasim Ishaq Dukku ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ɗora hannu a ka, sannan ya ce ina ake so ilimin yaran talakawa ya kasance a ciki ne daga wannan sai wannan. A gaskiya ya kamata duk wanda Allah ya bashi dama ya yi aiki da ita ta hanyar da ta dace, dan kai ne yau gobe wa kai ba ne. Allah ya raba mu da ci da ceto. Official tauraron ɗan jarida wato Muftahu Yakubu Musa cewa yayi Najeriya ƙasar mu ta gado. Da haka kuma zaka ji muna zagin shugabannin namu akan ba sa mana adalci, amma mu ma hakan take akan mu, muna samun wata dama muke cutar da junanmu. Abdulhadi mai Chelsea Malumfashi ya ce muna kira gwamnati ta yi duba akan wannan lamari domin a zakulo waɗanda suka aikata wannan aiki domin hukunta su. Allah ya taimaka. Idai na yi Malumfashi. Musbahu Awaka ya ce salam Baba Suda, ai ƙasar tamu ce a haka, wani ko ana ruwan kuɗi sai ya ci haram. Allah ya sa su gane. Amma abin bai yi daɗi ba, ai kuwa duk wanda ke da hannu ya fara haɗa takardunsa kafin bincike ya zo kansa. Wannan saƙon Muhammad ɗan gwamna ne. Ahmad Musa ga ya ce asalam Baba Suda sarkin labari, ai ba ma iya karkara ake karɓar kuɗi daga hannun ɗalibai ba, akwai wasu makarantu da dama a nan birnin Kano da ake wannan ɗabi'a. Muna kira mahukunta duk wanda aka kama da wannan abu su ɗauki mataki sosai don gujewa hakan a nan gaba. Suda na yi nan. Eh to ya danganta idan da akwai abin da za su yi wa ɗaliban idan gwamnatin ta gaza yi musu hakan ba laifi ba ne in dai mafita ne hakan. Wannan saƙon Abdullahi Hamisu Yakubu ne. To mu karkare saƙon Naziru Ibrahim Ameba wanda ya ce dan Allah ya kamata a ringa hukunta malaman da suke karɓar kuɗi, wallahi ko ni ba rana ci qualifying amma sai na biya 4,000. To kaɗan kenan daga cikin saƙonin da kuka tafka muhawara a kai a shafinmu na Facebook da Lafiyan Kano. Baba Suda gare ka.
To sannan Abdulkadir, kuma a yayin da ake zargin ko su malam firinsifal da exam officer za a haɗa kuɗin raguna da shanun layya ne. Shi kuwa wani shi ma an yi zargin ko kuɗin ragon layyar ne shi ma ya gagare shi, ya je ya lallaɓa ya dafa kan wata kaza mai kwanci tana kan kwanta. Wai don ya samu ya ɗan rage zafi, ƙarshe ita kuma kazar ta yi mar halin nata na kwarmato da kwakwazo aka cin masa.
Wallahi abin da ya faru, na zo wucewa kawai na kama ta.
Ban da kuɗin layya.
Wai ko ragunan nan 'yan kafi zuru?
Wallahi babu.
Ba a samu kafi zurun ba ma?
Wallahi ni dai ai mun afuwa dai dan Allah ba za ta ƙara faruwa ba irin wannan.
To ya kai da ƙwanna ƙwaya-ƙwayan nan?
A'a ba ƙwai, ita kaɗai ce.
To wataƙila da ka siyar me za a yi da kuɗin?
Wallahi shi ne dai za a yi wallahi.
Me ɗin?
Cefanen sallah.
Kamar me da me za a ɗan samu?
Duk abin da ya samu dai shi za a yi da shi.
‘Yar fulawa za a siya a yi cincin ko kuma kana ga zai kai kuɗin da za a siyi shinkafa a yi tuwo?
Wallahi duk dai abin da ya samu dai in an samu shi za a yi.
Kana da iyali?
A'a ina da dai ƙanne dai sai kuma 'ya'yan yata.
A hannunka suke?
Eh, a hannun mahaifiyata suke amma ni ma ina taimakawa.
Babanku yana nan?
A'a baya nan ya rasu.
To kamar wace shawara za ka ba wa al'umma idan ba su da shi? Su ma su ringa samun kazar su yi cefanen sallar koya?
A'a, su yi haƙuri shi ne ya fi dai.
To su kuwa limamai na Juma'a yau a mumbari sun ce idan ragon bai samu ba to mai gida da uwar gida kar su zauna da baƙin ciki, sa iya yin rawa da rausaya su girgije a ɗaki ko a tsakar gida su samu nishaɗi. In ji na'ibin limamin masallacin Juma'a na Masjidil Quba Tukuntawa Malam Ahmad Ali lokacin da muka tambaye shi ƙarin bayanin huɗubar bayan idar da sallah.
Sa iya ɗan tattakawa su abin nan a taka a juya dai, amma dai ba a gaban yara ba saboda kiyaye al'ada da kuma magana.
To sai dai fa ya ce karfa ‘yan mata da samari su ce da su ake, banda su a wannan tsarin.
A'a, to wannan su bai halatta ba tunda ba a ɗaura aure ba. Duk wani abu da zai kai ga irin waɗannan a musulunci babu shi, saboda haka sai a yi nisanci irin wannan kaɗaitar ma maza da mace da saurayi da budurwa duk haramun ne, ko ma mace in mutlaka in dai ba muharraman mutum ba.
To ai gaskiyar kamalan liman gwara dai kowa ya tsaya iya matsayinsa, domin dai idan wasu sun yi rawa sun samu lada, to wasu fa idan suka yi dukan walakiri za su sha. Don haka ma su masu abun wani magidanci ya ce shi kam gaskiya wannan huɗuba ta yi masa daɗi mutuƙa. Shi kenan tun da dai dama ragon bai samu ba to gobe MP3 zai je siyo a kasuwa, ya fara sa wa ‘ya'yansa mata guda biyar su girgije, idan sun gama sai ya tura su gidan ‘yan uwa, domin shi ma su ba shi tasa damar su warwasa su da uwar gida.
Ai wallahi lokacin da na yi sallah a masallacin nan ba ƙaramin daɗi na ji ba, saboda da ina da kuɗi yau MP3 zan siyo mu danse ni da matata.
Da sallar?
Insha Allahu. To malamai suna ba da fatawar cewar a ɗan raƙashe, kaga sallah ce dama ya kamata a raƙashe. ‘Ya'yana duk mata ne guda biyar, saboda haka insha Allahu zan samu ɗaya babbar Khadija da ita da Maryam in sa su taka rawa in gani yaya sun iya su yi tasu daban. In suka tafi yawon sallah dama gidan ‘yan uwansu ne su je. Wallahi ni da uwar gida kuma irin rawan nan ta sangaya, ayye yare ayyare ayye rare mara ba sangaya.
Ayye lale iyarai ayye lale maraba sangaya. Na buɗe taska, dole ne in taka, in rawa a gabanka, don ka bana shakka. Ai za ka yi murmushi na riƙe ka a raina bana wariya.
Lalle su uwar gida da mai gida za a tiƙi rawar sanga a ƙoshi. Ko da dai shi kuma wani magidancin cewa ya yi shi ai tare ma za su warwasa da yaran gaba ɗaya, ya riƙe musu hannu su tiƙi rawa da zagayen tsakiya su ƙoshi.
Eh to ni in ta kama gaskiya idan ita muke yi ma mu kama mi kamar za mu yi tsakiya.
Oke, ku rawar tsakiya za ku yi?
Eh sai mu yi ta kowa ka kama hannun kowa ba. Eh.
Da yarinyar sai ku zagaya?
Eh. Ah to bari a do ita ma bare ma do ai da yanta take wasa. In ta gani wata rana ita ma sai ta wa mijinta da shi za ta tashi kwakwalwarta shine hikima.
Tsakiya ta tsinke.
Ta a ɗakin masoyi na ba.
Eh, in sun kuya an ɗauka.
Eh. Abun ne ta ce da kunya ba?
Allah tsina ɗan kunama.
A cikin duhun ciyawa.
A shinkafa ta.
Ta ce shaf shaf.
To wani kuma ya yi kamar ya ciji yatsa, saboda shi ya riga ya tura tasa matar gida ta ciyo naman sallar a can tun da dai shi ba shi da hali.
Ne ban ta cewa.
Ya salamun lahi, kai shikenan yanzu kayi asarar rawar sallah.
Ai ba rago ne. Ba rago, ta tafi gidansu ta je ta sayar da gidansu.
Ko ba?
Rago ne hana rawai. In kuma kana da hikawo.
To ai shi wani ya ce ya ga wata ‘yar kaza a layinsu ya dafa wai ko ɗan cefa ne a yi miya.
Ai kaza ba ta layya.
Kaza ba ta layya.
Ƙwarai kwa.
Kai ba za ka kama kazar ba.
A ku je ku yaɗa ku masu idanun bakin duniya, ku je ku ce ga can ya turme kaza wani zai yanka.
To kai sai dai ka samu ladan layyan ma'aiki da itin kafin.
Yanzu kai magana ya yanka mana, an yanka mana mu mota fada akan mu tunda shugaba yanka mana.
To su kuwa wasu da nasu matan suke nan a gida sun ce yanayin da ake ciki ne ba zai bari su warwasa yadda ya dace ba, sai dai kawai su ɗan girgiza kai kaɗan.
Eh to an shirya, amma ka san wannan kinkon da ya dabaibaye mutane na rayin kuɗi, ina kai ina ka samu ƙarfin yin wata rawa? Ai kawai Allah ya ba mu lafiya, tunda dai sallar ta zo mun ganta lafiya, alhamdulillah, amma fa ba kuɗi gaskiya.
An ce in aka yi rawa akwai lada.
Eh a akwai lada, to ma girgiza kaɗan tunda da akwai lada, amma ba akwai ba ai ba laifi ko in ba a yi rawar ba.
A ba su ce da laifi ba.
A to shikenan, in hali ya samu za a ɗan girgiza.
Eh to, gaskiya ya halatta, kuma bayan halatta ma ya kamata, amma sai dai akwai abin da ya togace al'amura. Ciki fal yunwa da kai har uwar gidan har yaran, ina batun rawa? Ai ba batun rawa, sai dai kawai dai idan muka ga da dama ko kai a gyaɗa.
To a hannu guda kuma limaman na Juma'a dai da suka fitar da harshen wannan doguwar muhawara, sun kuma rinjayar da yin azumin Arfa a ranar Asabar. Farawa da limamin masallacin Juma'a na shalkwatar hukumar Hizba.
Sunana Hussein Sa'id Abdullahi. Gaskiya mafi rinjayen malamai abin da suka tafi a kai shine ita Arfa ake magana cewa Annabi sallallahu alaihi ya ce ku yi azumi ranar Arfa. To ba a kallon ranar lokacin da ta faɗo, wai Asabar ko Lahadi ko waye, ba shi ake kallo ba. Kawai Arfa ta zo, to Annabi ya yi umarni a yi azumi a ranar Arfa.
Saboda hadisin Abu Qatada cikin Sahih Muslim da Annabi ya ce yana sa tsammanin Allah zai kankare zunubin shekara 2 da shi, shekarar da ta wuce da kuma shekara mai zuwa. Sannan a ya dage a ita addu'o'i, saboda Annabi ya ce mafi alkhairin addu'a ita ce addu'ar ranar Arafa, kuma mafi falalar abin da na faɗa ni da annabawa kafin ni shine la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Sunana Dr. Gwani Fasihu Muhammad Dan Birni, ɗaya daga cikin limamin wannan masallaci mai albarka na marigayi Malam Umar Said Tudun Wada.
To madalla limamai, Allah ya ba da ikon yin azumin ya kuma karɓi ibadun amin. Kuma tun da mun ɗan yi dogon zango, bari mu ɗan tsahirta mu huta alabashi sai mu dawo daga baya. Marabanmu. To a nan kuma wasu da ake zargin riƙaƙƙun ‘yan sane ne suka zo da wani irin asiri daga sun shafi jikin mutum sai duk kuɗin da yake aljihunsa ya koma nasu. Kuma idan ma sun yi sanan da damfarar sai kawai su je su kama otal su yi lakur.
Sunana Musa Amale, ɗan garin Tafa,
Ɗan ina ne kai? To nan a wani jiha aka kama ka?
a jihar Kano,
Tsakaninka da Allah ina muka kama ka?
a hotel, Sabon Gari.
A wani anguwa? Tsakaninka da Allah me sana'anka?
Sana'ata ita ce sane, sata kenan.
A ina ina kuke bi kuna sata?
Eh, muna yi a nan, sannan muna haura ma har can Nijar, kasuwanni haka sosai muna shishiga, muna yin sane ba.
Da kai da su waye?
Eh, muna da yawa to amma dai ni kaɗai nake tafiya ta ni.
Wannan otal ɗin da muka same ka nawa nawa kake biya kake kwana?
Eh, duk kwana ɗaya ina biyan ₦20,000 20.
Shekarar ka nawa kana sani?
Na kai shekara 8.
Yanzu misali in ka samu kuɗin me kake da shi?
To amma ni dai gaskiya na fi yin caca da shi.
Kana da iyali?
Eh, ina da iyali.
Matanka nawa ko 'ya'yanka nawa?
Mata na biyu, yara na guda biyu.
Da me kake ci da su tsakaninka da Allah?
Da wannan sana'a nake ci da su.
Ya kake yin sanan ba mu labari.
Eh, haka idan muka shafe ka insha Allahu in dai da kuɗi a jikinka kowa to ta dawo jikinmu.
To dubin su dai ta cika yau sun shiga hannun su kwamandan bijilante Adamu Abubakar Fiya-fiya na unguwa uku ‘yan awaki. In ji jakadan labarin Yakubu Ibrahim ɗan mutanen Dogarai.
Wannan guraye da kambu da muka gani duk a jikinka da ɗan mara ta me?
Duka ta neman tsari ce, saboda bana so a kama ni.
Saboda me? To yanzu gashi an kama ka.
Yanzu abin da nake so don Allah ya min afuwa, Ina roƙon alfarma, insha Allahu ba zan ƙara yin wannan al'amari ba, kuma ba zan ƙara shigowa wannan jiha ba insha Allah. Ina nema a taimaka min dan Allah.
Mun samu wani bayanan sirri ne na inda aka ce shi wannan mutum ya tare a wani otal da ke nan anguwan Sabon Gari, inda muka samu wani bayani, muka sokari muka je gurin, muka samu ko muka cafke shi. Lokacin da muka kama, wasu 'yan sane suka tabbatar mana da shi ma yana otal din. Muka je otal din kuma muka same shi, muka kama shi. Kuma abin da muke kira duk wanda suka shigo nan jihar Kano don aikata irin wannan abin, to su yi ƙoƙari su fita. In kuma ba haka ba, insha Allahu muna nan mun sa mutanen mu cikin fararen kaya, 'yan bijilanti wanda suke bi dan kasuwanni kasuwannin nan cikin gari, domin tabbatar da duk inda aka ga irin wa'annan mutanen, insha Allah za a kama su. Al'umma su kuma su ci gaba da ba mu gudunmawa, su ci gaba da yi mana addu'a da mu da hukumar 'yan sanda gurin nasarorin da muke samu gurin aiwatar da wannan aikin. Allah kuma ya taimake mu, Allah kuma ya ba mu nasara. Matakin da za mu ɗauka yanzu kuma za mu mika shi ga hukumar 'yan sanda insha Allah.
To har kullum fatan da addu'ar dai shi ne Allah Ubangiji ya ci gaba da shiga tsakanin nagari da mugu, amin. Za mu naɗe tabarmar shirin iya haka. Yakubu Ibrahim Dogaran ne ɗawainiyar sada ni da ku, sai abokan aiki ‘yan biyar sarakan zazu, har da taimakon Mu'azu Musa Ibrahim, ni kuma Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki, nake mana fatan saduwar alhairi, na bar ku lafiya, wassalamu alaikum.